Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya koma gida bayan da ya shafe makonni yana jinya a nan London. An sauke shugabar Koriya ta Kudu daga kan kujerarta saboda keta kundin tsarin mulki, lamarin da ya harzuka zanga-zanga da kuma damuwa game da zaman lafiyar ƙasar. Bayan ceto wannan jaririn birin daga masu fataucin namun daji, BBC ta sake komawa Ivory Coast domin ganin yadda aikin kakkaɓe masu haramtaccen cinikin ke gudana. Fadar shugaban Najeriya ta ce sai a ranar Litinin ne shugaba Muhammadu Buhari zai karɓi ragamar shugabancin ƙasar a hukumance bayan komawarsa gida a yau da safe. Shugaban dai ya shafe makonni yana jinya a nan London. Haruna Shehu Tangaza ya shaidi isar shugaban ƙasar fadarsa da ke Abuja, ga kuma rahotonsa.
Jirgin da ya ɗauko shugaba Buhari dai ya sauka ne da safe a sansanin rundunar mayaƙan saman Najeriya da ke Kaduna, inda jami'an gwamnatin jihar suka tarbe shi. Daga nan kuma ya hau jirgin sama mai saukar ungulu zuwa fadarsa da ke Abuja, inda ya sauka da misalin ƙarfe 8:40 na safe. Ya dai tarar da jami'an fadar da sauran mukarraban shugaban ƙasar sun yi dafifi domin tarbonsa.
Your Excellency, you are welcome, sir. Thank you very much. How are you, sir?
Bayan amsa gaisuwarsu, daga nan shugaban ya zarce zuwa wani zaure da ke gidansa, inda ya jawabi ga wani zaman haɗin gwiwa na majalisar ministocinsa da shugabannin hukumomin tsaro da kuma gwamnoni. Ya bayyana matuƙar godiyarsa ga addu'o'in da 'yan ƙasar suka yi masa.
The best way for me to repay you all is to rededicate myself to serving you, protecting your interests,
Hanyar da kawai tafi dacewa in saka muku ita ce ta sadaukar da kaina wajen yi muku hidima da kare muradunku da kuma riƙe amanar da kuka damƙa mini.
and keeping your trust. I thank you very much.
Ina muku godiya ƙwarai da gaske.
I am feeling much better now.
Yanzu na ji sauƙi sosai, amma dai mai yiwuwa a cikin 'yan makonni masu zuwa a sake bibiyar halin da lafiyata ke ciki.
There may, however, be need for further follow-ups within some weeks.
Ko da yake shugaban ya ce yana samun sauƙi, ya ce bai taɓa irin wannan rashin lafiya ba a duk tsawon rayuwarsa.
I couldn't recall ever being so sick since I was a young man,
Ban iya tuna lokacin da na taɓa rashin lafiya irin wannan tun lokacin da nake matashi, ainihin matashi, ciki har da faɗi tashin da na yi a aikin soja.
ups and down. I found out that
Amma dai yanzu na huta, kuma an bani cikakkiyar kulawar da ake iya ba wani ɗan adam.
technology is going so fast
A cikin raha, shugaban ya ce ya zaɓi dawowa ranar Juma'a ne domin ya ci gaba da hutawa yayin da mataimakinsa zai ci gaba da riƙe masa ƙwarya.
so that the vice president will continue and I will continue to rest.
To wannan dai shine karon farko da wani shugaban Najeriya ya taɓa kwashe kwanaki 50 cur baya ƙasar tare da miƙa ragaman mulki kacokan ga mataimakinsa a wannan mara ta demokuraɗiyya. Yanzu abin jira a gani shine wani irin sauyi 'yan Najeriya za su gani bayan dawowar shugaba Muhammadu Buhari daga wannan dogon hutu. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a fadar shugaban ƙasar Najeriya da ke Abuja.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Babbar kotun Koriya ta Kudu ta sallami shugabar ƙasar daga ofishinta. An gano cewa ta aikata abin da ya saba wa doka ta hanyar taimakawa ƙawarta wajen karɓar kuɗi daga kamfanonin da ke son a yi musu wata alfarma. Dubin dubatar 'yan ƙasar sun fito kan titunan birnin Seoul domin nuna murnarsu ga hukuncin kotun tare da yin kira da a cafke ta. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
주문 피청구인. 대통령 박근혜를 파면한다.
Wannan shine lokacin da aka tsige shugabar ƙasar.
또 40박수의 분량에 이릅니다.
Shugabar Kotun Kolin Koriya ta Kudu ta ce shugaba Park ta taka dokar ƙasa, ta saba kundin tsarin mulkin ƙasar tare da cin amanar jama'a.
대한민국 국민 모두 아시다시피 헌법은 대통령을 포함한 모든
A wajen kotun kuma magoya bayan Park sun yi arangama da 'yan sanda. Mutane biyu sun rasa rayukansu, inda guda ya faɗo daga saman motar safar da ya hau. Babban laifin da ake zargi dai shine manyan kamfanonin ƙasar sun biya aminiyar shugaban ƙasar kuɗi don a biya musu wasu buƙatunsu. Don haka a yanzu shugabannin manyan kamfanoni za su fuskanci tambayoyin da za su iya kaiwa a garkame su a gidan yari. Ɗimbin 'yan sanda ne suka fito sabili da zaman ɗarɗarɗin da ake.
Ba za mu yarda da hukuncin kotun tsarin mulki ba, za mu ci gaba da zanga-zanga domin kare dimokuraɗiyyar Koriya ta Kudu.
Nan da kwanaki 60 ne kuma za a gudanar da zaɓe a ƙasar. Ɗaya daga cikin abin da ka iya biyo bayan zaɓen shine komawa ga ɓangaren masu ra'ayin kawo sauyi, abin da zai iya sauya dangantakarsu da Koriya ta Arewa da kuma China. Watanni 3 kenan da jama'a suka kwashe suna zanga-zanga a kowane daren Asabar suna neman shugaba Park da ta sauka daga mulki, waɗanda ke goyon bayan tsige ta kuma na ci gaba da kiran samar da sahihin sauyi na raba gwamnati da waɗannan manyan kamfanoni. To sai dai kuma yanzu ba a san makomar ƙasar ba wadda ke da jaririyar dimokuraɗiyya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Turkiyya da mummunan keta haƙƙin bil'adama yayin wani farmaki akan 'yan tawayen Kurdawa a kudu maso gabashin ƙasar. Rahoton ya ce an lalata wasu yankuna a wasu garuruwa ta hanyar yin lugudan wuta. Ya kuma ba da bayanan azabtarwa da kashe-kashe da kuma rashin samun sukunin ruwan sha da abinci. Turkiyyan ta musanta zarge-zargen. Japan ta ce za ta janye daga rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu a ƙarshen watan Mayu. Wannan matakin ya rufe babin wani cece kuce kan yunkurin Prime Minister Shinzo Abe na faɗaɗa ayyukan rundunar sojin ƙasar a ƙasashen waje. Babban aikin dakarun Japan ɗin su ta 350 a Juba dai shine gina kayan more rayuwa a cikin ƙasar. To a watan da ya gabata ne muka kawo muku labarin 'yantar da wani jaririn gwaggon biri daga masu safarar namun daji a ƙasar Ivory Coast saboda wani binciken da BBC ta gudanar. A yanzu dai ana tuhumar biyu daga cikin masu safarar a wata shari'a irin ta farko. To shin wani hali irin wannan jaririn birin wanda a kansa ne duka ake wannan fafutuka yake ciki? Ga rahoton Isa Khalid.
Wannan labari ne mai sosa rai na yadda jaririn gwaggon biri mai suna Namli Junior ya murmure. Yana cin abinci sosai, wani babban ci gaba ne ganin irin halin kunci da ya shiga bayan da masu farautar namun daji suka kashe mahaifiyarsa da sauran danginsa. Shi kuma suka sayar da shi ga masu fatauci. Wani bincike da BBC ta gudanar ne ya kai ga ceto shi, amma dai bai taɓa nuna sha'awar barin masu kula da shi ba. A 'yan watannin da suka wuce ya kasance ramamme lokacin da yake hannun masu fasakorin namun daji. Suna shirin sayar da shi kan dala 12,500, sai BBC ta sanar da 'yan sanda. Samaman da suka kai ya sa an kama mutane biyu, Ibrahim Traore, wanda shine dillalin, da kuma kawunsa Muhammad. Yanzu suna jiran shari'a wadda za ta zamo ta farko kan fataucin dabbobin daji a ƙasar Ivory Coast. A can Gini ma an kama wasu gaggan masu safarar dabbobin dajin daga cikin iyalan Debe.
Da zarar an kama su aka gurfanar da su a kotu sannan aka ɗaure su. Wannan zai zama saƙo ga masu yi da cewa yanzu fataucin namun daji ba abin samun ƙazamin riba ba ne. Zai iya kai mutum ga zaman kaso.
Masu bincike kan dabbobin daji sun ce kamen zai sa a samu raguwar fataucin dabbobin, amma ba zai hana sana'ar kwata-kwata ba. To sai dai kuma hakan zai rage barazanar da sauran birrai ke fuskanta a cikin kurmi.
To a fagen wasanni kuwa, ƙarshen wannan makon ana wasanni na gasar Premier da kuma FA Cup duka a nan Birtaniya. Club ɗin Arsenal, wanda manajansa Arsene Wenger ke shan matsin lamba sakamakon fitar da shi daga gasar Champions League, zai fuskanci Lincoln City a FA Cup a zagaye na shida a gobe, yayin da Middlesbrough zai yi wasa da club ɗin Man City. To da ƙarshe kuma, wani bako kenan da tashar BBC mai watsa shirye-shiryenta zuwa ƙasashen duniya ta yi hira da shi yau da safe ta hanyar bidiyo akan siyasar ƙasar Koriya ta Kudu. Sai dai ana cikin hirar ta kai tsaye sai kwatsam yaransa suka kutsa kai cikin ɗakin da yake hirar. Ya dai yi ƙoƙarin nuna natsuwa kuma an ƙarasa hirar duk da wannan lamari na bazata. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.